Nan da shekara 2 masu zuwa, al'amuran siyasa, climate, yanayin siyasa zai juya. Wani yanayi ne zai zo wanda yake cike da almara, cike da abin mamaki, kuma cike wato da wato ruɗawa. Wannan yanayin mu a wurinmu yanayi ne da zai favor namu, kuma wannan yanayin yana zuwa.
Ma'ana kana nufin cewa jagora Kwankwaso zai ɗauko ta ƙaramar jam'iyya kenan domin ya yi takara a cikinta, ko kuma kana nufin zai koma APC ne? Ban dai fuskanci me kake nufi ba.
Ina nufin za a samu political turbulence. Abin da ake nufi turbulence shine, kasa idan ka hau jirgin sama, akwai wata iska da take ana ce mata turbulence, take kada jirgi. To a wani lokacin za a samu political turbulence ne ai. Na ƙasa ya koma sama, na gefe ya dawo tsakiya, na tsakiya ya koma gefe. Wani yanayi ne na siyasa wanda watakila masu sauraro za su fahimta. To a cikin wannan political turbulence din ai a lokacin za mu imagine. Ba maganar jam'iyya ba, ba maganar PDP ko APC kuma kowace jam'iyya ba, political turbulence. Kuma alamun political turbulence din ya fara bayyana yanzu. Za a samu yanayi wasu mutane a ƙasar nan ba za su iya fitowa ba su fuskanci mutane. An kusa zuwa wannan lokacin. Wannan shine alamu cikin alamomi da yawa na political turbulence